علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu irin wannan rana yau da ya Lahadi 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda kuma ya dace da 21 ga watan 6 miladiya 2015. Jiya mun kammala wannan sura, suratul Rum, mun dan soma wannan sura kuma suratul Luqman, wanda ba mu yi nisa a cikin ayar farko ba, lokaci mana halinsa, saboda haka muka sake ainihin kamowa. Kamar yadda muka gani, mai tafsiri ya ce wa hiya 34 aya, ita wannan sura ta ƙunshi ayoyi 34. Muka ce wannan shine lissafin mutanen Kufa, amma lissafin mutanen Makka da Madina tana da ayoyi 33. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da surar take koyarwa, tarbiyatul aulad, shine tarbiyyan yara, alal akhlaqil hamida, akan ɗabi'u wanda suke na kirki abin godiya, bi asali ba hakima, kuma ana koyar da su da bisa tsari ko a bisa tsari na hikima, ma'ana yadda za su iya fahimta. La tab'udu an madarikihim, yadda wannan bayanin da za a faɗa masu ba zai wuce fahimtar su ba, ba zai tsallake kwakwalwarsu ba. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wayannan harufa guda uku. Tilka, wa'yancan, shine ce hadhihi al-ayat, wa'yancan ayoyi, ayatul kitab, ayoyi ne na littafi, shine alquran alhakim, wanda yake mai hikima. Bayani ya gabata cewa ismul ishara duk inda muka gan shi yana nuna abin da yake nesa, nisan nan ko dai na ma'ana ko kuma wanda ake iya ihsasin sa, ma'ana iya gani ko a taba. Muka ce wannan ishara ce ta nisa ma'anawi, saboda nisa da ɗaukakar daraja ta alkur'ani sai aka yi nuni zuwa gare shi da ismul ishara wanda yake nuna nesa. Wani zubin za mu ga cewa an yi nuni gare shi da ismul ishara mai nuna abu na kusa, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan kuma don a nuna cewa ga mu gashi bai yi nisa da mu ba. Kenan dai duk ya cancanci waɗannan ma'anoni guda biyu ta fuskar nuni. Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗancan ayoyin littafi ne. Alkitab shine littafi. Malamai sun ce an ambaci littafi littafi, aka yi amfani da kafun da ta'un da ba'un. Duk lokacin da kaga kafun da ta'un da ba'un suna nuna waɗansu abubuwa da suka haɗu suka dunkule suka zama abu ɗaya. Shi yasa ake kiran makarantun allo alkatatib.
Zaka ga cewa almajirai manya da ƙanana duk sun haɗu. Shi yasa ake kiran bataliya ta sojoji alkatiba, domin za ga shi ma mutane sun haɗu, ko dai ka ce ɗaruruwa ko kuma ainihin abin da ya kama da haka. To saboda haka alkitab in muka duba ya ƙunshi haruffa da kalmomi da kuma jumloli. To shi za ka ambaci duk wani abu da aka rubuta da suna alkitab. Idan aka ce alkitab, suna ne wanda zai gaskata ga duk wani abin da aka rubuta, amma idan aka yi itlaqi a cikin Alqur'ani, to Alqur'ani ake nufi ba wani ba. To aka ce waɗannan ayoyin littafi ne alhakim. Alhakim zai iya zamowa ma'ana almuhkam, ma'ana wanda aka inganta shi, aka tsabtace shi, aka gyare shi. Zai zama almuhkam ta yadda za mu ga cewa zubin ga baki ɗaya iri ɗaya ne, babu inda ya warware juna. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda Alqur'ani ba zancen Allah ba ne, yanda aka yi shi a cikin shekaru 23, to sai ka samu wata magana ta warware wata. Kai yanzu idan aka same ka aka ce duk za a yi rikodin ɗin maganganunka na shekara ɗaya ma, to sai an samu wata ta warware wata. To amma a ce a yi magana a cikin shekaru 23, kuma ba za ka taɓa samun wani wuri ya ci karo da wani wuri ba, ba za ka taɓa ganin wani wuri ya warware wani wuri ba, to wannan yana nuna cewa zancen Allah ne subhanahu wataala. Ko da malami wanda zai zauna ya wasu bayanai na ilimi, to ba mamaki saboda tuntuɓen harshe sai an ji ya faɗi wata magana, ƙila bayan waɗansu shekaru a ji ya faɗi akasinta, ko kuma ƙila ilimi ne ya zo masa sama da farko, da ya fahimci kaza, to da ya faɗi kaza bayan shekaru sai ya gano akasin wannan, to sai a ji ya faɗi wannan. To kaga wannan gajiyawa ce ta ɗan adam wacce take nuna cewa zai iya sanin wani abu yanzu wanda bai san shi a da ba. To amma shi Alƙur'ani alhakim ne, sannan kuma alhakim wanda yake mai hikima. Daga hikimomin Alƙur'ani za ka ga cewa ba ko da yaushe za a dinga faɗin usulubi ɗaya ba, ai ta gargaɗi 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 gargaɗi, wuta wuta wuta, a'a, bashiran wa nadhira. Za ka samu cewa a yi gargaɗi wani lokaci, wani lokaci kuma a yi bushara, domin mutane fahimta su daban-daban ce. Wani abin da yake sa ya bi Allah, ya je ana ta bayanin daɗi da za a samu na aljanna, ya dinga jin ni'imomi daga wannan sai wannan, sai ce kai ya kamata mu miƙa wuya. Wani kuma zuma ne sai da wuta, sai ya ji ba dama sannan ya ce to gaskiya dai na zubar da makamaina saboda na ji cewa ainihin ba dama. To Qur'ani ya yi amfani da kowane irin usulubi. Sannan daga cikin hikima tasa, idan ya faɗi abu to zai sake maimaita shi daga lokaci zuwa lokaci. Inda a ce duk abin da ya faɗa ba zai maimaita ba sai a manta, to amma sai a faɗa sai a sake maimaitawa, sai a sake maimaitawa. Kuma sannan daga cikin hikiman Alƙur'ani, duk abin da ka ji Ƙur'ani ya ce a yi kaza, to in ka duba ko dai maslaha ce tsantsatta ko kuma maslaha mafi rinjaye. Duk abin da Ƙur'ani ya ce a bar kaza, ko dai ɓarna ce tsantsatta ko kuma ɓarna ce mafi rinjaye. Amma ba za ka taɓa jin cikin Ƙur'ani Allah ya ce a yi kaza ba maslaha rajiha ko kuma wadda take ainihin tsantsa ba, ko dai ka samu tsantsan maslaha ce ko kuma a'a, ko akwai wani abu wanda yake na rashin daɗi, to na daɗin da ya fi rinjaye, saboda ka sai umarni da wannan. Kaga wani ainihin ba ƙaramar hikima ba ce ba. Sannan babu wani littafi da ya zo kafin Alƙur'ani da za ka samu Ƙur'ani ya ci karo da shi, ko kuma shi ya ci karo da abin da Alƙur'ani zai faɗa. Abin da yake nuna duka daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Malamai sun ambaci abubuwa masu yawan da yanayi ba zai iya ba da dama fayyace su ba. Mai tafsiri yake ta wal idafatu bi ma'ana min, da aka ce tilka ayatul kitabi, kenan tilka ayatun minal kitabi, wannan ayoyi ne daga littafi. Kenan da aka ce ayatu mudaf, alkitab mudafun ilaihi, to wannan idafa ce ma'anarta shine min, ma'ana min alkitab. Allah sai ya faɗi wani abu daga cikin sifofin Alqur'ani, ya ce hudan wa rahmatan. Shi Alqur'ani shiriya ce kuma jin kai ne. Mai tafsiri ya ce bin nasbi halan, a ce hudan wa rahmatan, wato ya zama halan min al-ayat. Kin da aka ce tilka ayatul kitabi al-hakim, halata kaunil ayatu hudan wa rahmatan, halin kasance wasu wannan ayoyi Shari'a ne kuma ainihin jin kai ne. A wani wurin zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya yi taksisi kamar nan, ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin. Shi alqur'ani shari'a ne kuma jin kai ne ga wanda suke masu kyautatawa. Hudan linnasi a wata ayar, shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi. A can an ammama, malamai suka ce idan kaga Allah ya khassasa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, to abin da yasa Allah yakan keɓance masu jin tsoron sa ko masu kyautatawa domin su kadai ne suke cin gajiyan alqur'ani. To amma idan kaji Allah ya game, ma'ana manufa kowa da kowa ya amfana, to amma kuma sai wani ya zama bai amfana ba. Yanzu ruwan sama da Allah yake saukarwa ba yana saukarwa dan dan binni kaɗai ko dan ƙauye ba, domin duk bayi ya zama sun amfana. Amma kaga wani zai amfana, wani ba zai amfana da shi ba. To saboda haka shi ya sanya zaka ga Allah ya amfani da irin wancan lafazi ko kuma ainihin da irin wannan. Sai yake cewa wal amilu al amilu fiha ma fi tilka min ma'anar ishara, abin da ya aiki a cikin hudan din, abin da yake cikin waccan tilka na ma'anan ishara. Domin idan ka ce tilka kaman kana ta ushiru, kaman kenan kana cewa ina yin nuni. Wa fi qira'atin bir raf'i, a cikin wata qira'a hudan wa rahmatun, wannan ita ce qira'an Hamza al-Kufi, yana cewa hudan wa rahmatun. Sai ce wa yuqaddaru qablahu huwa, to kafin hudan sai an kaddara huwa, a ce kenan huwa hudan wa rahmatun. Shi hudan dama suna ne maqsur wanda ba za ga alamar irabi ta bayyana ba. Hadha hudan, ra'aytu hudan, nazartu ila hudan, duk dai haka za ga shi a rubuce, sai dai ka kaddara alamomin irabi a ƙarshe domin suna ne maqsur. To amma shi rahama, hadhihi rahmatun, ra'aytu rahmatan, marartu bi rahmatin, kaga zai iya ɗaukan rafa'a wadda zaka iya gani ko nasaba ko kuma jarra. To ana magana shi rahama, shi rahama shine zai iya fayyace qira'ar da ta saba da yar uwarta. To shi Imam Hamza ya karanta hudan wa rahmatun, to sai ka kaddara cewa huwa hudan wa rahmatun. Shi alqur'ani shari'a ne kuma jin kai ne, amma qira'an jumhur halata kaunihi hudan wa rahmatan, halin kasancewarsa shari'a ne kuma jin kai ne. Shi wannan huwa da za a kaddara shine mubtada, ma'ana sai ya zama hudan wa rahmatan su zama khabar. Allah sai ya ce alqur'ani shari'a ne kuma jin kai ne lil muhsinin, ga wanda suke masu kyautatawa. Mai tafsiri ya ce al-ihsanu huwa an ta'buda rabbaka ka'annaka tarah. Ihsani shine ka bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka kamar dai kana ganin sa. Wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idan ka kasance baka ganin sa to shi yana ganin ka. Wannan hadisi kamar yadda malamai suka ambata, na farko aka yi amfani da muqamul mushahada, sai kuma aka ciratu zuwa ga muqamul muraqaba. Ubudullaha ka'annaka tarahu, ka bautata ma Allah kaman dai kai kana ganin Allah din. Wannan shine muqami na mushahada, ma'ana kana ganin Allah subhanahu wata'ala. To yadda kake ganin girmansa, kana ganin matsayinsa, za ka yi komai kamar yadda ya ce gwargwadon ikonka. To idan imaninka da matsayinka bai kai kai irin wannan bautar ba, to kenan ko kuma fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, to kai bautar kamar shi kuma yana ganin ka. Ma'ana kamar an ɗaga kulki an tsare ka an ce yi, kaga annan za ka ga ba dama sai ka yi. To idan mutum imaninsa da matsayinsa bai kai muqamul mushahada ba, to sai ya kasance muqami na muraqaba, kamar ainihin an saka shi a gaba an ce lalle ainihin lalle sai yayi. Sai ce huwa dakilun fi jami'il af'al, wannan kuma ya shiga a cikin dukkan ayyuka wal aqwal da zantuttuka. Kenan ihsani ya shiga cikin aiki, ihsani ya shiga a cikin maganganu. Lokacin da kake magana ya zamo yarda Allah subhanahu wata'ala kake nema. Kun ga ashe wannan ma'anar ita ce muka rasa. Shi yasa idan kana so kai magana da ba daidai ba sai ka duba dama da hagu, kadda a ce wani wanda zai iya kai masa yana kusa. To an rasa mushahada, a rasa muraqaba. Idan da akwai ɗaya daga ciki, to kawai abin da zaka faɗa zaka faɗa kai tsaye, domin zaka faɗi wannan abin ne don Allah, Kuma ka san Allah zai maka muhasaba a kai. To amma idan muka rasa wannan, to kaga dole sai mutum yana ta kafa kafa kada ainihin yayi abin da zai bashi ruwa. Allah ya kiyashe mu. Wannan shine ihsani tsakanin bawa da mahalicinsa. Ihsani kuma tsakanin mu, bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Ya zama kaya da amfani ta fuskan ilimin da Allah ya baka, ta fuskan matsayin da Allah ya baka, kuɗin da Allah ya baka, alfarmar da Allah ya baka, basirar da Allah ya baka, duk wani abu na ni'ima da Allah zai yi maka, to ya zama kana amfanar bayan Allah da shi. Wannan shine bazlun nada. Sannan kafful adha, ka kame cutarka daga kowa daga cikin halittun Allah, hatta dabbobi ya zama sun tsira daga sharrinka. Sannan kuma wa talaqatul wajhi, da kuma ainihin sakin fuska. Mu kalli kawunan mu, wannan ma'anoni sun tabbata tattare da mu ko akwai sauran gyare-gyare? To in dai akwai sauran gyare-gyare, to ba mu zama musinuna ba, sai mun yi wancan, sai mun yi wannan. Allah ya azurta mu da wannan. Sai ke cewa wasafahum bi qawlihi ta'ala walidhalika. To saboda haka ne ma wasafahum ta'ala bi qawli, Allah sai ya ambaci almusinuna da fadarsa, ya ce allazina yuqimuna as-salata, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna az-zakata, kuma su ne wanda suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da lahira su ne masu sakankancewa. Wannan gabobi suna da daɗin karantawa, amma akwai wahalar ɗabbaƙawa. Allazina yuqimuna as-salah, wannan muna karanta ta har yara ƙanana sun haddace. To amma duk Allah da zaka zo ka auna mutane ka ga wake tsayi da sallah, wallahi qalilun ma hum. Tun daga tsarkinka ya zama tsarki irin na shari'a. Tsarki ɗin nan tun daga kama ruwa, alwala, wankan janaba, ka iya shi iyawa ta hakika. Nawa ne suka iya wannan? Wallahi sai wanda ya karanta ko ya tambayi masu karatu, domin babu wanda zai iya ibada da ka. Ya zo ni ka ɗauki tsarkin kama ruwa, da zai je kama ruwa bawali ya yi, to gabaki ɗaya sai ya wanke komai da komai. Kuma wannan bid'a ne. Sunna shine ka wanke iya inda wannan ƙazanta ta fito. Amma da Allah kama ruwanka na ɗazu ya kai shi, na jiya ya kai, tambayi kanka da kanka. Sannan alwala, wannan ba a magana. To shikenan, taho ga sallar ita kanta. Wani kana ganin sa a cikin riguna, bari a tsere masa da raka'ar sallah, ya tashi ciko raka'a, ka ji abin mamaki. Fatihar ka ji cewa kaman kaji sa fita a guje idan suka ji karatun fatihar sa. Ko shi yake ba da lada, inda zai adalci zai ce to wannan dai a bashi 15 a cikin 100, domin za ka samu fatiya yake ba fatiha ba. Ana alhamdulillahi ko gairil magarubi ko wala ralina ko wala lalina, wannan ai fatiya ce, wallahi ba fatiha ba ce. Kuma in babu ita babu sallah ga baki ɗaya, tunda hadisi ya tabbata cewa la salata liman la fatihata lahu, ko la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Wallahi da za ka yi mana ƙofar rago yanzu a masallacin nan, ka rufe kowace ƙofa, ka ce ɗaya bayan ɗaya za a fito, amma sai wanda ya fatiha mai kyau. Wallahi idan ushirin masallacin ya fita salin alun, to an samu nasara. To in haka ne, me muka zo yi a duniya? Mun san dan mu bauta ma Allah. Bautan nan kuma wani ba zai maka ba, kai za ka yi da kanka. Wani malami yana tada za a zo a samu mutumin da bai iya fatiha ba, ya biya kuɗin jirgi kamar yanzu da za a biya ko miliyan 1 haka, to ya halatta a ɗauke miliyan ɗin a ba wani malami a ce koya masa fatiha. In malamin ya ce ya koya masa, ya ci hani an mari'a, saboda can hajijiya zai je yayi, yawon shaƙatawa zai tafi. Amma zai da koya masa fatiha, to kaga zai yi sallah karɓaɓɓiya. Idan ya je can kuma zai kalli masu sallan ne, ya kallo gine-gine, zo ya ba da labari. Ba haka ake yi ba? To saboda haka kenan ashe tsayi da sallah wata kalma ce mai daɗin faɗa, amma kuma a aikace wallahi sai an yi kamar ana yi. Je ka duk mutum ya cika wannan sharuɗan, ya yi tsarki mai kyau, ya iya fatiha mai kyau, to kuma idan ya zo a cikin sallar, ya yi sallar kamar dai ya yadda yana gani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ta zama wurin lissafi ba, ko wurin saƙe-saƙe, ko wajen tarawa da ɗebewa. Haka sallolinmu suke galibi. Wani a sallar tasa idan da zai yi adalci, Yanzu dan Allah nawa ya kamata a baka na lada tsakaninka da Allah, irin halartowar girman Allah da kai a cikin sallarka, nawa kake je ka samu a cikin 100? Sai ce to dai duk yadda aka yi da ni. Saboda haka shi ma ya gamsu, sai dai abubuwan da ya yi ba na sosai ba ne. To wallahi bayan Allah mu tashi da gaske, in ba mu iya ba mu je mu koya, muna da sauran dama, domin Allah subhanahu wataala ya riga ya yanke mana hanzari domin ya kawo ilimin addini gashi dan kyauta. To Allah sai ya ambaci sallah cewa allazina yuqimuna salata, domin a nuna ihsani na farko ka gyara alaka tsakanin kai da wa, kai da mahaliccinka. Kun muna maimaitawa yan uwa, sallan nan idan ta rushe duk komai da komai ya rushe. In sallan nan ta lalace Allah ba zai kalli komai a cikin addini ba. Ya inganta a hadisi, farkon abin da Allah zai caza na bawansa shine sallah. Idan aka ga sallar ka ta yi tsaf tsaf to shikenan. Idan ya zamo ila 60 a cikin 100 ko 65 ta farilla, sai a ce to a dubo na filfilinsa, ya yi na filfili masu kyau, ya yi tarawihi, ya yi tahajjudi, ya yi sunnin rawatib. To shikenan a face wancan ƙofofin, wancan mahon duk a fafface a gyaggyara a samu ya kai labari. To sai aka samu cewa uwar kuɗin gaba ɗaya ta lalace, ina maganar riba? Kaga ba maganar riba. Saboda haka Allah ba zai kalli aikin hajjin ka ba, ballantana azumin ka, ballantana duk wani abin da kake ji kayi. To sallan nan yan uwa mu ba ta muhimmanci. Su ne kalmomi na ƙarshe daga bakin manzo alaihi salatu wassalam. Wasu malaman sira suna cewa kalmomin ƙarshe da manzo Allah ya faɗa ya ce as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah da kuma abin da hannunku ya mallaka. Shi yasa har yau har gobe ka kalli tarbiyyar mutane, duk wanda ka ga yana ba sallah muhimmanci, yana salloli biyar a cikin jam'i gwargwadon ikonsa, to za ka gan shi da kyakkyawar rayuwa. Amma idan kaga sallah ba ta da muhimmanci, kawai za ta samu raran lokacinsa ne. Idan ya gama abin da yake, to ya iya haɗe az-zuhur da la'asar ƙarfe 5 ko ƙarfe 5:30. Idan ya gama abin da yake yi, to zai iya haɗe magariba da isha'i a wajen 12 dare ko ƙarfe 1 dare. Ma'ana da ita sallah ba ta da mukamin da za a yi ta a kan lokaci, ballantana a jam'i. To wannan mutum ana ji masa tsoro kowane ne, wallahi da wahala ƙarshen sa ya kyau, kuma al'amuransu za su dagule gaba ɗaya. Ko kai kana ganin cewa yana cikin kwanciyar hankali, to ya fi kowa tashin hankali, ya fi zoman da karnuka suka sako a guje ainihin tashin hankali. Saboda gabaki ɗaya komai nasa ya riga ya rushe, kana ganin sa kana sha'awarsa, shi kuma ainihin abin tausayi ne. To lalle yan uwa mu ba sallah muhimmanci. Nikan faɗa cewa da za a baka ɗan daba ko ƴan daba kangararru, mashaya ganye, lalatattu, wanda ba a daidai tare da su, a ce ana so ka yi musu tarbiyya, me za ka so mai musu? Koya musu tsarki da sallah, ka lizimta musu sallah a cikin jam'i. Wallahi a yi wata biyu sai ka ga tunaninsa ya canza. Kowa daga cikin ya ji cewa kaman yanzu ɗin nan ba shine a da ba, saboda ya shiga a cikin wani sabon shafi wanda a da can ba a ciki yake ba. Saboda ka yan uwa mu mutunta sallah, mu ɗauke ta da muhimmancin gaske. Sannan wa yu'tuna zakata, kuma ya zama ainihin suna ba da zakka. Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasinu Ta'wil ya ce wannan sura ce Makkiya. Abinda ake nufi da zakka a nan, to ana nufin cewa mutum ya zama yana taimako a cikin dukiyarsa, sadaka ta tatawu'i, domin tana tsarkake zuciya daga rowa, tana tsarkake zukatan wanda ake baiwa daga gilli akan shi mai wani abu. Duk lokacin da mutum ya zamo yana yawan bayarwa, to zai ji zuciyarsa tana daɗa wato ainihin haske, shi kuma wanda kake baiwa zai zamo babu wani gilli tsakanin kai da shi. Jamaluddin Qasimi yana ganin wannan shine ma'anar zakka. To amma da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa ana ba da labarin halin bayin Allah na kware ne yadda zai kasance. Ma'ana duk da cewa ba a soma zakka a Makka ba, to ai za a yi ta a Madina, kuma wannan shine sifan almusinun, ya zamo cewa suna ba da zakka. To kaga wannan ya zamo ihsani tsakanin bayi yasu yasu. Allah ke cewa kul min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatika sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah yake cewa ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka, ma'ana zakka, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wanda zaka tsarkake su Kuma ka tabbatar da kirkin su, domin wanda zai ba da zakka to a musulunci shine mutumin kirki a wajen Allah, kuma shine mutumin kirki a wajen bayin Allah. Sannan ya ce wa salli alaihim, kuma ka dinga yi musu addu'a. Sai malamai suka ce ashe kenan ita zakka tana da ma'anoni guda biyu. Na farko dai min zaka yazku, kana cewa zakar zar, shuka ta girma ta haɓaka ta burin ƙasa. Kenan dukiyar da ake ba da zakarta ta noma ce, ta kuɗi ce, ta abin da ya shafi dabbobi ce, to ita ce take samun albarka, ita ce take haɓaka, ita ce take ainihin kasancewa lafiyayya. Sannan a gefe ɗaya kuma tsafta ce, an tsaftace ta, an tsarkake ta. Zaka ya tazakka, ya tsarkaka, yana tsarkakuwa. Kenan zakka duk ta ɗauki wannan ma'anonin guda biyu, haɓakawa ce ga dukiya, sannan za ka samu cewa tsarkakewa ne ga dukiya. Kila wani ya ce to ai shi yana ba da zakka amma ya ga jarinsa ya yi ƙasa. To wannan kuma ka ɗauka Allah ne yake gwada ka. Wala Allah da baka yin zakkar yadda ya kamata, to wasu ake a gwada imanin ka kaso ma zakka. To bari a ɗan mai da hannu agogo baya a dukiyar taka a ga cewa za ka ɗore ko kuma ainihin kai ma za ka mai da hannu agogo baya. Da yawa Allah zai iya jarraba ka da wani abu domin a bayyana imaninka, shi Allah ya riga ya sani. To amma domin a nuna wa bayin Allah wani abin da yake da gaske ne ko ainihin gwadawa yake. To wannan in muka duba su ne rukunai a cikin ihsani. Sannan abu na uku, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da lahira masu sakankancewa ne. Daga cikin rukunnan imani zaka ga Allah ya fi yawan maimaita al'imanu billah da kuma al'imanu bil yawmil akhir. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Imani da gaibi shine imani da alkiyama, shine imani da lahira. Wanda ya sallama akwai lahira, ya yadda akwai sakamako, to zai yi komai ba sai an je an sa shi a gaba ba, kuma zai bar abin da aka hana shi domin ya san akwai ranar kin dillanci. To shi yasa imani da lahira wallahi ba ƙaramin makami ba ne a rayuwa, kuma ba ƙaramin security ba ne a wajen dan adam. Duk wani burin-burin, duk wani rufa-rufa, mutum yana tunanin yadda ya ɓoye ba a ganinsa, to a lahira ma zai ɓoye don bai ɗauka lahira, ya ɗauka lahira irin duniya ce. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Mutane suna ƙoƙarin ɓoye wa mutane, amma ba sa ƙoƙarin su ɓoye ma Allah. Su suna ganin in dai sun ɓoye ba a ganin su, to Allah ma baya ganin su. To kaga wannan rashin sakankancewa ne da ran lahira. Shi yasa aka yi amfani da kalman yaƙini. Yaƙini shine ilimi wanda yake a yanke, ya kai baka shakkun komai. Duk abin da za ka yi kanka tsaye baka shakkun kaza ɗin nan zai iya yiwuwa. To shi yasa aka ce wahum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da lahira sun sakankance ba sa shakku. To wannan abubuwan guda uku idan suka dasu a zuciyar ɗan adam, to insha Allah zai zama mutum nagari. Muna fata Allah ya saka mu a cikin su. Sai ki ta ayin ladina jama'u jami'a a amalil ibada. Muhsinun su ne wanda suka tara dukkan ayyuka na ibada al'amaliya wanda suke na aiki, kaman sallah, kaman azumi, wal maliya da kuma na dukiya, kaman zakka, kaman ciyarwa inda ta zama wajibi ko ta mustahabbi, wal itiqadiyya da kuma abubuwa wanda suke ainihin na zuciya. Kaga da aka ce yuqinun, kaga wannan aiki ne wanda yake na zuciya, domin yaqini ba za mu iya ganin sa a goshin mutum ko a hannunsa ba, a cikin zuciya yaqini yake. To kenan mutum sai ya hada wannan ayyuka na gabbai, ayyuka na dukiya idan Allah ya hore masa dukiya, da kuma ayyuka wanda suke ainihin na zuci. To waɗannan masu waɗannan sifofi Allah sai ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗancan sai aka yi nuni da ismul ishara, shi ma mai nuna abu na nesa. Waɗancanan ka masu waɗannan manya-manyan sifofi, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shari'a ta ubangijinsu. Ashe kenan aikata wannan abubuwan su ne alamar mutum shiryayye ne, rashin yin su shine alamar mutum bai shiryu ba. Sai ce wa ula'ika humul muflihun, kuma wannan su ne masu samun babban rabo. Ashe rashin yin waɗannan abubuwan shi yake hana a samu babban rabo. Ashe aikata wannan abubuwan shi zai bayu zuwa ga shari'a, ita kuma ta bayu zuwa ga samun babban rabo. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu a cikin su. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يشري لهو الحديث ليضل عن سبيل من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Mai tafsiri ya ce lamma zakara ta'ala, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata anna hadha alkitaba hudan wa rahmatun, cewa shi wannan littafi na alqur'ani shari'a ce kuma jin kai ne lil musinin, ga masu kyautatawa, wa bayyana sifatihim, kuma ya bayyana sifofinsu bil ibadatil kamila, ta hanyar yin cikakkiyar ibada, fa ka'annahu amara ta'ala bil iktida'i bihim, to kamar Allah a nan yayi umarni cewa ayi koyi da su, wajtinabi man adahum, kamar a nan kuma a nan gaba Allah yana umarni cewa a nisanci waɗanda ba su ba, al-mawsufu bi qawlihi, wanda aka sifanta da faɗarsa, inda ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yashtari lahwal hadith, wanda yake sayan yasasshen zance, ai ma yulhi anhu, shine abin da ake shiga, ma yulhi minhu, abin da ake shagaltuwa ta hanyar sa, amma ya'ani daga barin abubuwa masu amfani. Ma'ana lahwal hadith ya ƙunshi duk abin da zai shagaltar da kai, baka mori lahira ka ba, baka mori duniyar ka ba, wannan sunansa ainihin lahwal hadith, kamar yadda za mu ji maganganun malamai. Yayi wannan liyudilla, mai tafsiri ya ce bi dhammil ya'i, wato an karanta da yi ma ya'un damma, yudilla shine sai zama ghairahu, kenan liyudilla ghairahu, yayi wannan domin ya batar da wa'yansu daga cikin mutane. Liyudilla ghairahu, kun ga adalla yudillu ya zama fi'ili muta'addi. Wa quri'a bi fathiha, an karanta liyudilla an sabilillah. Al-imam Ibn Kathir al-Makki da Abu Amr al-Basri su biyu sun karanta liyudilla an sabilillah. To idan muka ce liyudilla sai zama lamu sairura, domin ƙarshen al'amari ya zama sun ɓace daga barin tafarkin Allah. To idan aka ce liyudilla sai zama lamu ta'lil, wanda suka sau wannan yasasshiyar magana ko suka kawo ta ko suke amfani da ita domin su batar da mutane an sabilillah, daga barin tafarkin Allah, shine ce tariqil islam, hanyar musulunci, bi ghairi ilmin, ba tare da wani sani ba, bi hali ma yashrihi, da halin abin da yake saya, aw bit tijara, ko kuma ba tare da sanin halin wannan kasuwanci ba, na kware ne ko ba na kware ba, haythu istabdala lahwa bi qira'ati alquran, ta yadda ya musanyo kayan wasa ya bar ainihin karatun alqur'ani. Wa yattakhidha, malam ya ce bin nasbi, an karanta wa yattakhidha. Idan an ce wa yattakhidha ya zamo atafi li yudilla an sabilillah, kuma wal yattakhidha shine riwayan Hafs an Asim, kuma shine qira'an Hamza, shine qira'an Kisa'i. Jumhurin malamai sun karanta wa yattakhidha, kenan sai ya zamo man yashtari lawal hadith kuma wa yattakhidha, domin yashtari fi'ili mudari'i ne marfu'i, alamatu raf'ihi ad-dammatu muqaddara ala al-ya mana min zuhuriha thiqal, kai cewa li yashtariyu, to amma akwai nauyi a harshe, amma sai aka ce li yashtari, to kenan fi'ili ne mudari'i marfu'i. To tunda marfu'i ne aka ce wa yattakhidha sai zama matufi akan wancan marfu'i. Idan aka ce kuma yattakhidha shine kamar yadda muka ce matufi akan li yudilla, domin ya riki ayoyin Allah ko kuma tafarkin Allah huzu'an, shine ay mahzu'an biha, abun yin izgili da ita. Sai ya ce ula'ika lahum azabun muhin, masu irin wannan sifa tattare da su akwai azaba wacce take ta wulakanci, ya ce bu ihana, wacce take ma'abuciyar wulakanci. To wannan aya idan ka samu tafsirin Ibn Kathir da tafsirin al-Imam al-Baghawi da al-Imam al-Qurtubi da duk dai magabata wanda sun mutu wasu shekara wajen 800, wasu ma shekara kusan 1000. al-Imam al-Baghawi ya rasu 510, kaga zaka iya cewa shekaru sun kai nawa, sun kai 900 da yan kai. Haka Imam Tabari shi ma wanda wasu 310, kaga shi ya haura 1000 ma. To sun kawo hadisai rututu wanda suka nuna cewa wannan ayar Sahabbai sun ce abin da ake nufi shine kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Abdullahi dan Mas'ud da aka tambaye shi me ake nufi man yashri lahwal hadisi, ya ce wallahi allazi la ilaha ghairuhu huwa al-ghina, wallahi allazi la ilaha ghairuhu huwa al-ghina, sai da ya maimaita hasu uku. Yace ina rantsuwa da Allah da ba abin bautatawa da cancanta sai shi, waƙe-waƙe ake nufi. Haka nan zaka Ibn Umar ya faɗa, haka nan Ibn Abbas zai faɗa, haka za ga maganganun magabata wanda in ka ce za ka yi magana wallahi sai ka kwan kawu ne baka gama kalaile sai maganganun su akan wannan aya ba na cewa kayan kaɗe-kaɗe ake nufi. Wani ta Imam Malik cewa me za ka ce akan kaɗe-kaɗe da ake a Madina? Sai ya ce a haƙƙun hu, to wannan kaɗe-kaɗen gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Mai tambaya ya shiru, sai ce to Allah da ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, ba abin da yake bayan gaskiya sai bata. In dai gaskiya ne to shikenan, in ku ba gaskiya ba ne ba to lalle wani abin bata ne. Ibn Mas'ud yake cewa al-ghina yunbitu an-nifaqa fil qalbi, ya ce wallahi waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe suna tsirar da munafunci a cikin zuciya, kuma shine abin da zaka samu yana ƙeƙashe zukatan mutane. Zaka ga magabata irin yadda suke kyamar kaɗe-kaɗe, irin yadda suke nisanta harkokin waƙe-waƙe. Malamai suka ce waƙa akan yi ta a halaye kamar haka. Hali na farko, Imam Qurtubi ya ambaci hali guda uku. Yace hali na farko shine lokacin da ya zamo lokaci na walalawa, kamar irin ƙaramar sallah, an ba mata da ƙananan yara dama su yi 'yan waƙe-waƙensu, su yi 'yan kaɗe-kaɗensu. Saboda hadisi ingantacce wanda kun sha jinsa, sayyidina Abubakar ya zo gidan manzo alaihi salatu wasalam, sai ya samu 'yan kuyangu 'yan mata suna kaɗe-kaɗe. Sai ce a mizmarun fi baiti rasulillah, a mizmaru shaitan fi baiti rasulillah. Yace kai, sautin shaitan, gara ya shaitan a gidan manzon Allah. Manzon Allah bai ce a'a ba, sai ya ce a'a, ƙyale su, wannan shine idin nasu. Sayyidina Umar yana shigowa, da suka je mura sai suka fita a guje. Sai manzo Allah ce ai dama Umar bai hada wuri da shedan, shedan ba zai ganka ba ka bullo wani lungu face sai ya sake lungu. Kaga a nan in ka duba abubuwa guda biyu, sai na Abubakar da ya ce a mizmaru shaytan fi baiti rasulillah, manzo Allah bai kula ta mizmaru shaytan ba ne. To amma wata dama ce da aka ba yara ƙanana da mata dama su dan shakata, su dan more. Sannan hali na biyu, lokacin da ake buki. Lokacin da ake buki an yadda cewa mata su kada ainihin dandufa domin a yada cewa ainihin wani ya auri wance, su yi raha su more. Hakanan yara ƙawayen amarya da sauransu, ƙannan amarya, ƙannan ango, su ma ainihin musulunci ya yi da su ɗanyi wannan, amma ba wai maza da mata su cakuɗa ya zama ainihin ana abubuwa na rashin mutunci haramtacce ba, ba wannan ake nufi ba. Ya ce hali na uku shine lokacin da ake jihadi, ya halatta a rera waɗansu waƙe-waƙe wanda ainihin za su zamo sun shajja a mutane, sun ƙarfafa su. Idan mutum ya karanta sira zai ga cewa akwai rajas wanda manzo alaihi salatu wassalam yake karanta lokacin da ake hafarul khandak, ana gina gwalalo, yana cewa wallahi laula Allahu ma mahatadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Yana cewa fa anzalan sakintan illa qaina, wato do baiti dai ina jin wajen guda huɗu ko guda biyar manzo Allah ke rerawa. Wannan sai ya zamo sahabbai suna himma, suna amsawa, suna amsawa idan manzo Allah ya faɗa. Malamai suka ce ashe kenan rera waƙa a lokacin, kuma waƙan nan ya zamo babu wani abu na sabon Allah a ciki, kuma kun ga ba ganga a ciki ballantana. To saboda haka gaskiyar lamari zaka samu wa'in sun samu zamewar kafa da dama a cikin wannan sha'anin, wasu da sunan morewa, da sunan gwangwajewa. Kaga haka kawai an cuso mana abubuwa ga sunan sun zama alaƙaƙai. Ka duk barin ton na wayoyinmu, kuma wani sai kaga cewa da mutuncinsa da komai, maimakon ya zaɓi na mutuncin, in ma ƙara ce, in ma baka sa wani abu na alamar addini misali, bai kamata dai a sa ayar Qur'ani ko hadisi ba, wannan ba daidai ba ne. To amma dai a sa dan wani abu, dan kikirikin zakara da sauran wasu abubuwa dai, ko kuma dai irin wani abu wanda zaka ce dai na mutunci. Amma wallahi wani idan ka ji disco zaka ji sosai a cikin ajihunsa, ga 'ya'yansa, Ga matansa, ga abokansa, ga masu mutunci tare da shi. To lalle ya kamata mu san cewa harka ta kaɗe-kaɗe wallahi suna ƙeƙashe zuciya, suna nesa ɗan adam daga Allah subhanahu wataala. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi cewa Abdullahi dan Umar yana tafiya da maulansa Nafi, sai ya ji ana busa sarewa irin ta Fulani. Mutumin ƙauya sun sarewa, wata ainihin mabusa da ake doguwa a yi mata hudoji na karandawa. Abdullahi dan Umar yana jin wannan sai ya sa yatsu ya toshe kunnuwansa, sai ya bar hanya kawai ya dausa cikin jeji, yayi ta tafiya. In ya tafiye tafiye sai ce manafi'u, kana jin ƙaran nan? Idan ya ce ina ji, sai ya daɗa tafiya, ya daɗa lulluƙawa a cikin jeji, sai da ya ce baya je, sannan sai ya cire hannunsa ya ce haka na ga manzo alaihi salatu wassalam ya yi. To wannan ka duba busa ce ba fulatani yake a jeji, ba batsa, ba wani abubuwa na kwarkwasa, ba wani abu na rusa tarbiyya, ba ma ganga a ciki. To amma Abdullahi dan Umar ya ga cewa bai lamunce ya dinga jin wannan ba. Don Allah ina kai ko ni ko mu mu ce kullun jin kiɗa. Wani wallahi wai shi ba ma abin da zai sa ya ji walwala irinsa ya ɓaci zai kiɗa a mota kiɗa. Wallahi zaka tausaya wa matasan mu, ka ji sun taho da mota ana kiɗa kamar zai fasa motar. Kuma abin tausayi sai ka samu kiɗa ne na wani ba indiye ma, ƙila ma zagin musulunci yake, ko zagin annabin musulunci, ko zagin al'ummar musulmi, bai san abin da ake cewa ba saboda kidahumanci da gidadanci, amma shi wannan ta masa. Wani ma ka samu ya haddace waƙa kuma bai san ma'anarta ba, ƙila yana rera zagin musulunci ko annabin musulunci. Wata wauta ta kai wannan? Saboda ka lalle ina mana nasiha, harkan kaɗe-kaɗe tana da matsala a rayuwa ta addini. Kuma ka kalla daga yau, wallahi duk mutanen da za su ɗauki layi na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to za ka ga kuma ba su da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da littafin Allah. Ba za ka taɓa kawo mutumin da yake da alaƙa da kiɗa ka ce ka samu hadatan Ƙur'ani a wannan ɓangaren ba, ka ce ka samo mutane wanda ainihin Ƙur'ani yake da mutunci a wajensu, mutanen da suke ɗabbaka sunna. Wallahi duk wanda suka karkata wajen kaɗe-kaɗe, to za ka samu Ƙur'ani da hadisi sun yi hannun dama, su kuma sun yi hannun hagu. Ai ba a haɗa gudu da su duwawu. Ƙur'ani ba zai taɓa haɗuwa da kaɗe-kaɗe ba. Wallahi ka kalla da da yanzu, a ce ga inda aka ba kiɗa muhimmanci, kuma ka ce Ƙur'ani ya samu muhimmanci a nan, ai ba zai taɓa haɗuwa ba. Ɗan taura biyu ba zai haɗu a baki ba, sai dai ka ci ɗaya, in ka gama kuma ka ci ɗaya. To saboda ka lallai ina nasiha musamman ga matasanmu. Za ka ga cewa wani bai san addini ba kuma baya da shirin sanin addinin. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan sana'ar, da wahala ka gan shi da littafi ya je makaranta yana koyar addini. To lallai malamai sun ce lahul hadisi a nan ana nufin waƙe-waƙe da kuma ainihin kaɗe-kaɗe. Kamar yadda na ce, ɗalibin ilimi ya koma tafsirul Qurtubi ko Ibn Kathir ko tafsirul Tabari ko Ma'alimut Tanzil da Imam Bagawi, zai ga hadisai masu yawa da aka kawo a cikin wannan sha'ani. Imam Qurtubi ya ce wannan aya ce ɗaya daga cikin ayoyi guda uku wanda Allah ya kawo domin zargin kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Akwai inda Allah yi magana da shaidan ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka je ka gargado ka rarako wanda zaka iya da sautinka. Bi sautika, duk tafsirai zakanta zaka ji an ce kayan kaɗe-kaɗe. Kun manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa la yakunanna aqwamun min ummati yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Manzo Allah ce sai an samu waɗansu mutane daga cikin al'ummata. Ka duba gaskiya ta manzo alaihi salatu wasalam, lokacin da yake faɗa abun bai faru ba, amma ce sai an samu daga cikin al'ummata mutanen da yastahilluna al-hira, suna halatta zina. Yanzu dan Allah a dokar ƙasa ko ma wata ƙasa in ka cire Saudiya, zina laifi ne? Ba laifi ba ne. Sai maka da an zo gidan rediyo to da Allah wanda dai ba zai iya kame kansa ba to ya amfani da kwandam. Kaga kenan ana baka shawarar da zaka fara da bannar. Dama kai abin da kake jin tsoro, ciwon da ake cewa lahira salamu alaikum, to sai aka ce ma kai amfani da abin da ba za ka kamu da wannan ciwon ba, maimakon a tsoratar da kai fushin Allah. Kuma wani abin da zai baka sha'awa, wani abin takaici, yanzu ƙasashen da ba sa musulunci irin Turai da Amerika, idan aka ce shugaba dan giya ne, manemin mata, da wahala a bar shi akan kujerar shugabanci. Da wahala a ce ga shugaba an zaɓe shi an san ɗan giya ne, an zaɓe shi an san manemin mata ne. Wannan ƙasashen da ba a musulunci. Amma Afirka za ka samu shine abin kwalliya.
Manzon Allah kita zaka samu suna halatta zina da kuma alharini. Sai ce wal khamra, kuma suna halatta shan giya. Yanzu in kaga cewa ana dokar a daina shan giya, to sai dai idan ana ganin cewa akwai wani abu take haifarwa na yawan sace-sace ko kashe-kashe, amma dai ita a matsayinta na giya ba za ka da an ce an hana ta a dokance ba. Kuma ita ma kamar yadda na ce, za ka ga 'yan Afirka ababen tausayi su suka fi kowace amulinta. Akwai da na ji wani mai fashin bakin siyasa ya faɗi wani lokaci wata gwamnati da aka yi a nan ƙasar wa'insu lokuta, ya ce ba lokacin da aka sha giya kamar wannan lokaci. Ya ce wallahi akwai kwalbar giya da ake saida kwata miliyan, kwata miliyan. Amma Afirka da aka yi calculation sai aka cewa an fi shanta a Najeriya a wani lokaci tan da ya wuce wa'insu lokuta. To yanzu dan Allah wannan ci gaba ne ko ci baya? Kaga dai mutu akalla mutumin da ya ɗauki kwata miliyan ya sai kwalbar giya, kai dai ka san ba gatari ya ɗauka ya yi faskare dama ya samu kuɗin ba, ba fatanya ya ɗauka ya duka ya noma ya samu kuɗin ba, ba baro ya tura ya samu kuɗin ba. Ga almubazzaranci ga kuma ainihin sabon Allah. To sannan sai da ce wal ma'azib, kuma wannan mutane za su dinga halatta kayan kaɗe-kaɗe. Yanzu wallahi za ka ji ma wani lokaci ba gama garin mutane ba, wasu ma kira da riguna na addini ko malinta ma sai a zo ainihin a halatta ma. To lallai ya kamata mu yi kaffa kaffa da addinin mu. Ka kalli rayuwar magabata kakaf, wallahi ba wanda zaka samu daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko almajiran tabi'ai wanda zaka ga cewa ka same su suna mu'amala da irin wannan ko jin kaɗe-kaɗe ko ainihin waƙe-waƙe. Muna fata Allah ya tsarkake zamantakewar mu, Allah ka ɗora mu akan daidai. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce lalle daga cikin mutane akwai masu irin wannan wanda kuma sai ya zamo sun riki tafarkin Allah ainihin a matsayin abin izgili. Allah ya ce ai musu albishir da azaba wacce take mummuna. Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, shi mai irin wannan sifa wanda yake ta'amuli da abun da ake kira lahawal hadisi, ya sashen zance, to duk lokacin da ya zamo an karanta masa ayoyinmu shine alqur'ani, walla mustakbiran, sai ya juya baya yana mai girman kai, mai tashin karan hanci, shine mutakabbiran, yana mai girman kai. Mu za ka faɗa maka kaza da kaza, ka an lam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayoyin Allah ba, ka anna fi udhunayhi waqara, kai ka ce akwai wani nauyi da aka saka a cikin kunnuwansa, shine samaman, kai ka ce akwai wata kuruntaka. Sai mai tafsiri ya ce wa jumlata at-tashbihi, da aka ce ka anna fi ka an lam yasma'aha ka anna fi udhunayhi, kun ga kowane kafi tashbih ne. Yace to wannan jumloli guda biyu na tashbihi halani min damiri walla, hali ne na damirin walla, domin akwai walla huwa, kenan halata kaunihi ka an lam yasma'aha, halata kaunihi ka anna fi udhunayhi waqara. Kenan wancan damiri huwa wanda za mu kaddara a cikin walla, wannan jumloli za su iya zamowa hali ne nasa. Yace aw thaniya bayanun lil ula, ko kuma jumla ta biyu bayani ne akan jumla ta biyu. Kenan da aka ce ka allam yasma'aha, kaman bai ji wannan qur'ani da aka karanta masa ba. To kan mai tambaya ce kamar ya, sai aka ce aka anna fi udhunayhi waqara, kaman an sa wani nauyi a cikin kunnuwansa, shi yasa baya jin abin da ake faɗa. Sai yake cewa fa bashirhu, Allah sai ya ce ka yi masa bishara, shine a'limhu, ka sanar da shi bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi, shine mu'lim, mai raɗaɗi. Sai mai tafsiri ya ce wa zikirul bisharati, ambatan bishara da aka ce fa bashirhu tahakkumun bihi, kaman an yi masa gatse ne, domin ai mun san ana yin bishara da abubuwan da rai yake so. Sai aka ce fa bashirhu bi azabin alim, domin da aka ce albishara shine al'ilamu ma'a targhib, a sanar da mutane wani abu tare da kwadaitar da su. Annizara kuma ilamun ma'a takhwif, a sanar da mutane abu tare da tsoratar da su. To sai aka ce fa bashirhu, Kaga kuma za a faɗa masa abu ne wanda ba daɗi. To sai aka ce a nan kaman an yi masa gatse ne, ma'ana kenan tun da shi mai kunnen ƙashi ne, to ya kasa kunne ya ji abin da zai faru gare shi in bai tuba ba. Yace ruwaya, an rawaito, annahu kana Nadar ibn al-Harith, Nadar dan Harith, ɗaya daga cikin mushrikan Qurayshawa, ya kasance ya atil Hira, yana zuwa garin Hira, yattajiru, yana kasuwanci, fa yashtari kutuba akhbar al-aajim, sai ya siyo littattafai da suke bayanin ajamawa. Idan an ce ajamawa, kada ka ɗauka cewa kai Bahaushe ban da kai, kai ma bagwari ne, dan ba ajame bagwari kenan. Ka daina ce ma wani bagwari, kai ma bagwari ne. Balarabe shi kaɗai ne ba bagwari ba, shi ne fasihi. To a ajim duk waɗansu wanda ba Larabawa ba. To shi Nazar sai ya sau littattafai da suke magana akan rayuwar ajamawa daga Hira, wa yuhaddithu biha ahla Makka, sai ya dinga karanta wa mutanen Makka. Don mutanen Makka idan kun duba Larabawa ne ƙauyawa makiyaya, ba su iya karatu da rubutu ba. To idan ka zo kana karanta musu abu, dole su taru su dinga sauraron ka, don su gama ana karanta abu, su ba su iya a ce a karanta wani abu shi littafi ba. To shi kuma ya iya karatu da rubutu, to sai ya zo littafai da suke maganan ajamawa, irin Paris, irin Rome, irin wasu ƙasashe, to sai ya zo yana karanta musu. Wa yaqulu, sai ya riƙa cewa inna Muhammadan yuhaddithukum ahadith Adin wa Samud, shi Muhammadu yana karantar da ku labarun Adawa da Samudawa, yana nufin manzo alaihi salatu wassalam. Wa ana uhaddithukum ahadith Faris wa Rum, ni kuma zan karantar da ku labarun Farisawa da Rumawa. Fayastamlihuna hadithahu, sai su dinga jin daɗin zancensa. Wa yatrukuna istima alquran, sai su dinga barin sauraron alqur'ani. Sai mai tafsiri ya ce fal hukmu fil aya, to hukunci a cikin wannan aya shamilun lahu, ya haɗe shi Nazar, wa li kulli man yattabi'u tariqa, da kuma dukkan wanda yake bin hanyarsa, fi zalika, a cikin wancananka, li yasrifa an-nasa an dinihim, domin ya karkatar da mutane daga ainihin addinin su. Sai ya ce wa ma akthara amsalahu al-yawm. Malam ya ce mai ya kai yawan makamantan wannan a yau? Kenan duk wani abin da zaka zo da shi ya shagaltar da mutane daga barin addini kuma da gangan, to mutum ya sani ya sifatu da wannan sifa. Domin malaman tafsiri suka ce da aka ce ma man yashtari, ba ana nufin dole sai ka je ka siyo da kuɗinka ba, domin ashira yakan ma'ana al-istibdal. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, kaga istabdaluha biha, sun musanyo wato ainihin bata a mamadin shari'a. To kenan man yashri lawal hadisi, akwai mutumin da ainihin zai zo ya musanyo yasasshiyar magana. Kada ka taba ɗauka abin ya taƙaita ga maganan kawai shikenan ka zo ka karanta abubuwa irin wancan, ka zo ka dinga chatting tun farkon dare har ƙarshen dare. Kai ka san na farko ba kuɗi kake nema ba, ba addini kake koyo ba, kun ba wani kake koyarwa ba. Akwai wanda zai zauna ya dinga chatting shi da waɗansu, ya yi ta yi awa 1, awa 2, awa 3. Inda in ya gama za ka tambaye shi ka ce tsakaninka da Allah a duniyance me ka karu da shi? Wallahi ba abin da ya karu da shi a duniyance. To a addinance me ka karu da shi? Shi ma bai karu da komai ba. To kenan kana nufin haka Allah ya ka asasa kai ka rayu ba manufa, shikenan kuma ka mutu ka ce kana so ka ga abin da kake so, ka san ainihin ba zai yiwu ba. To saboda haka ka ɗauki wannan aya a matsayin mizani da ka'ida. Duk abin da zai ci maka lokaci ka kalle shi, shin wannan abun zan amfana a duniyance ko zan amfana ainihin a addinance? Idan babu wannan, to ya kamata ka yi wa kanka faɗa, kuma ainihin ka ja ma kanka kunnuwa, ko ya zama kai zaka cutar da kanka ko kuma ka cutar da wani. Don in kuka duba mun karanta liyudilla ko liyudilla, ko dai liyudilla mutum ya je ya zo da abubuwan akan haka, duk wanda zai je ya odar abubuwa irin fina-finai na batsa na sakarci wanda ba a koyan kowane alkhairi a ciki, a ce ka zamo kai ne dilansu, kai za ka je kai odar su ƙasa da ƙasa ko daga wata jiha zuwa wata jiha, to ko ka sani ko baka sani ba, kana daga cikin wa minan nasi man yashri lahawal hadisi. Domin za ka je ka odar su, ka zo ka ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, kuma ka ɓata kuɗaɗensu, ka ɓata lokutansu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ba. Ya kamata a ce hukumomi sun sa ido akan irin wannan abubuwa. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce:
إن الذين آمنوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Mai tafsiri ya ce walamma bayyana ta'ala ma'ala man yudhillu nasa, yayin da Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin makomar wanda yake batar da mutane anil huda daga barin shari'a, zakara marji'a man yahdihimus siratal mustaqim, Allah kuma sai ya ambaci makomar wanda yake shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ce innal faqala, sai ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, wanda ya zamo sun yi imani sun yi ayyuka na gari. Kaga a nan an ambaci aqida da ibada. Amanu ana nufin aqida, duk wasu rukunnan imanin nan guda shida ya zamo sun kankama a cikin zuciyarka. Sannan wa amilu salihati kuma suke ayyuka na gari, kai kai aiki na gari kai kankin kanka, sannan kuma ka tsallaka zuwa ga ainihin gyara waninka. Kaga da aka ce amanu wa amilu salihati, wannan ya nuna ashe samun rabon lahira sai an tashi an yi aiki, ba ana kwanci ainihin ake samu ba. Saboda haka dole imani sai ya haɗu da kyakkyawan aiki, kamar yadda muka ambata, ba mujarradin aiki Allah ke ambata ba, sai dai ya ambaci aiki wanda yake na ƙwarai. Yace wa minha, daga cikin ayyuka na ƙwarai, hidayatun nasi, akwai shiryar da mutane irin Allah zuwa ga Allah, bima anzala ala rasuli, da abin da ya sauka ga manzon sa alaihi salatu wassalam. To irin masu wannan sifa, lahum jannatun na'im, suna da wasu aljannatai wanda suke na ni'ima. Ma'ana Allah yana nuna mana ashe ba tare aka haɗu aka zama ɗaya ba, idan akwai kangararru masu kangararwa, to akwai shiryayyu masu shiryawa. Su wannan wanda suke yan aljanna khalidina fiha, madawwama ne su a ciki. Yace halin muqaddara, wannan hali ne abun kaddarawa, ay muqaddaran khuluduhum fiha, abun kaddara dawwamar su a ciki, idza dakhaluha, idan suka shige ta. Wannan shine yafi aljanna kwanciyar rai da daɗi, a ce ka dawwama. Duk daɗi wanda yake taɓi lashe, za ka ga cewa rai ba zai kwanta da shi ba. Duk daɗin da kake ciki, idan kana jin cewa yau saura wata kaza ya ƙare, yau saura kwana kaza ya ƙare, to za ka zama ainihin a cikin damuwa, kada dai ya wuce ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Haka za ka dinga lissafi, musamman a ce dama can kawai dan riko kake yi, dan ɗora ka aka yi, kuma aka ce rana kaza lokaci kaza za ka bari. To duk daɗin da kake ji idan ka tuno kuma za ka bari, za ka ji ainihin daɗin duk gabaki ɗaya ya zama ba daɗi ba. To Allah sai ce su madawwama ne a ciki. Allah ya samu a cikin su domin rahamarsa da jin kansa. Yace wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya ne, ai wa'adahumullahu zalik, Allah ya yi musu alkawarin wannan, wa haqqahu haqqa, kuma ya tabbatar da shi tabbatarwa. Ma'ana in ka ga mutum bai shiga aljanna ba wanda ya bi Allah, to sai in bai mutu ba. Yana mutuwa to babu canji, Allah bai taɓa alkawari ya saba ba. Wa huwa al-aziz, Allah kuma shi mabuwayi ne, allazi la yaglibuhu shay'un, wanda babu abin da zai rinjaye shi, fa yamna'uhu, ya zama ya hana shi min injazi wa'adihi, a wajen zartar da alƙawarin sa, wa'idihi, da kuma narkonsa. Al-hakim, kuma Allah shi gwani ne, allazi la yada'u shay'an illa fi mahalli, wanda baya sa wani abu sai a inda ya dace. An nuna min lokaci, sai in takaita daga nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda mu kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Akwai yan tambayoyi da za mu amsa. Kafin karanta tambayoyi na rubuce, gaskiya mata suna aiko saƙonni da suke koke-koke akan munin mu'amalan mazajensu ta yau da kullum tattare da su, ko dai munana mu'amala tsakanin su da matansu su mazajen, ko kuma hadda matan nasu da ma 'ya'yan nasu gabaki ɗaya. Saboda haka don Allah 'yan uwan musulmi, ya kamata mu sani cewa mata ɗin nan amana ce. Malam Sani dan gane yana cewa mata gunku amana Allah ce, don Allah maza ku riƙe ta. Akwai mata da suke koka waɗansu iyayen 'ya'ya, ma'ana wasu mazajensu, daga cikin abin da suke yi wanda ba daidai ba, sukan zo su karɓi kuɗin aure na 'ya'yansu. Wani ya karɓi kuɗin aure da sadaki da kaya sama da shekara ɗaya.
Kuma ya ƙi yadda a aura ma shi wancan mutum yarinyar, kuma saurayin nan zai zo yau, zai zo gobe, zai zo jibi, zai zo gata. Kun ga bai kamata a ce matar gida tafi mai gida hankali ba. ‘Ya'yanmu ne wanda ba su da saiti, ka karɓi sadakinsa, ka karɓi akwatinsa, kuma ka ƙi sa ranar ɗaurin aure, kuma yana zuwa zance suna keɓantuwa, me kake zato zai faru? Ai duk lokacin da har matar gida ta hango cewa lallai ya kamata a gaggauta a yi ma wancan aure, kai a matsayinka na mai gida ya kamata karɓi shawararta. Wallahi akwai matan da suke kokawa sun ba mazan su shawara cewa ya za a karɓi kuɗin samari watanni, kai in ka san baka shirya ba, to idan an kawo wasu abubuwa ka dakatar, ka ce yanzu ba a shirye nake ba, ku riƙe sadakin, ku riƙe kayan, idan na gama shiri insha Allah zan buƙaci a kawo. Amma duk mutumin da ya ga ya ba da sadaki an karɓa, ya kawo akwati da kaya an karɓa, me yake jira? Kawai zai je ai mata ta zama tawa, shikenan wani abu ya faru kuma ainihin a dinga cewa ba a kyauta ba. Daga cikin abin da muka gada a iyayenmu Hausawa, suna cewa ko ka tsallake shawaran mace to kada ka tsallake shawarwarinta guda uku. Duk lokacin da ka zo za ka fita, mace ta ce maka mai gida a tsaya a sa hatsi baka, to kada ka tsallake wannan, ka tsaya ka sa hatsi baka, domin ka iya cewa ai zan dan je nan ne, ka je ka dinga ragaita, ka kasa samun inda za ka tsuguna ka sa hatsi baka. Kuma wannan abu ne wanda yake magidanta sun haka tana faruwa. To duk lokacin da matarka ta ce maka mai gida ya kamata a aurar da wance, to ita ta san abin da ta sani, kada ka ja lokaci, a tattala a ga cewa sai an yi. So da dama abin da yake wahalar da iyaye maza, wai wani so yake ta Hausawa baka da gashin wance ka ce sai ka kitso irin na wance, kai baka da kuɗin maƙocinka ko abokinka ka ce wai sai kai ma ƴarka kaya irin ta abokinka ko maƙocinka. Ba dole ba ne ba sai an yi wannan. A yi abin da ya sauƙaƙa, in ma baka da halin wa'insu abubuwa manya-manya, a yi auren akwai akai matsakaita, daga baya idan Allah ya hore sai a yi manya. Amma a dinga jan lokaci ga abin da ba a da tabbas. Wani fa bai da lokacin kuɗin, ba aikin albashi yake ba, balantana ce wata yake jira, ba wani noma yake balantana ce sai kaka ta yi ya samu ainihin ya girbe amfanin gonarsa. Haka kawai abin da ke da tsammanin warabbuka. Saboda ka don Allah mu ceci rayuwar 'ya'yanmu, ya kamata mu yi abubuwan da zai zamo kyakkyawa da za mu ji ko mu gani. Da yawa mutane suna haifan ma kansu abubuwa marasa daɗi, kuma su koma suna zargi a lokacin zargin ba zai yi ainihin amfani ba. In ya zama manzo alaihi salatu wassalam ya karɓi shawaran mata, kai asuwa ka ce ba za ka karɓi shawaran mata ba, ko wallahi wanda wai ba ce ta kai ni ba mata ba sa cikin harkata, to kai asuwa tun yaushe suka zama cikin harkarka? Don Allah mu ji tsoron Allah a cikin al'amura. Allah ya ba mu iko mu gyara. Mai tambaya ta farko yake cewa malam, kamar yadda ka yi magana akan tun kafin Allah ya halicce mu ya kaddara haɗuwar mu a yau a masallaci, to malam tambaya shine, idan mutum ya tsinci kansa a wajen da ba karatu ba, misali kallon bal, shi ma za mu iya ɗaukar sa a matsayin cewa Allah ya kaddara shi ma mu je, koya abin yake? Ƙwarai da gaske, kaddara guda biyu ce, akwai alƙadaru shar'i, akwai alƙadarul kauni. Ba a yi ma Allah hujja da alƙadarul kauni sai dai a shar'i. Yanzu da mutum zai je yana jin yunwa ko kuma bai jin yunwa, sai ya je yawo sata, ko da ke kafin sannan ma kuna tsaye kai da wani, sai ya gaura mamari, ka ɗaga hannu sai ce wallahi Allah ne ya kaddara. Za ka sai eh to shikenan, sai ka ce to ni ma Allah ya kaddara in rama, kai ma sai ka rama. To ba a yi ma Allah hujja da kaddara wacce take ainihin kauniya sai dai shar'iyya. Domin Allah subhanahu wata'ala da ya halicci dan adam ya ce wa hadainahu najdain, ba wani abin da zai yi a rayuwa face sai Allah ya kaddara kaza zai faru. To amma akwai na alkhairi, akwai na sharri. Allah ya ba dan adam hankali, ya ba shi kafafuwa da hannuwa. Yanzu da mutum zai je, Allah kiyaye, zai sha giya, ba zai ce ai inda Allah baya son in sha giyar da in na yunkura zan tashi ma kafar ba za ta miƙe ba, kuma in na je ma na miƙa hannuna ba zai iya ɗauko kwalbar ba, kuma inda na ɗauko ma bakina ba zai buɗe ba.
Ba za ka yi ma Allah hujja da wannan kadarar ba. Tun da ya baka hankali kuma ya ji yadda kai cewa kaza haramun ne, to an gama da kai, an yanke ma hukunci. Kun ga akwai lokacin da Annabi Musa alaihi salam, kamar da a cikin hadisin Bukhari, da Allah tara annabawa tsakanin Annabi Musa da ainihin Annabi Adam. Sai Annabi Musa ya ce ma Adam, ya ce ya kai babanmu, kawo halar da mu. Allah ya ce ma kada ka ci bishiya, ka ci ya fitar da kai daga aljanna, kasa duk ga muna ta wahala a duniya, da baka ci ba da muna nan a cikin aljanna. Sai ya ce kai ne Musan banu Isra'il wanda Allah ya rubuta maka attaura da hannunsa? Ya ce eh. Ya ce yanzu ashe baka karanta ba cewa Allah ya rubuta tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000 cewa a duniya za mu zauna? Annabi Musa sai ya shiru. Manzo Allah ce fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Annabi Adam sai ya rinja Annabi Musa da hujja. To wannan kaga zaka yi ta kadara ce kauniya, amma alqadaru shar'i, Allah ya kaddara lalle mu yi sallah, Allah ya kaddara mu yi zakka, Allah ya kaddara mu yi hajji, Allah ya kaddara mu nisanci zinace zinace, sace sace, duk abin da ba daidai ba. To saboda haka ba za ka ce ai ni yanzu tunda na je wurin da ba daidai ba har na ga na iya zuwa, to haka Allah ya rubuta a cikin Allahnsa, to shikenan ya rubuta kuma zai azabtar da kangararre. Me ya sanya lokacin da wani ya sata lokacin Sayyidina Umar aka kamo shi za a yanke masa hannu, ya ce wallahi sarkin muminai, Allah ne ya kaddara ne satan nan. Ya ce to ma za mu yanke ma hannu da kaddara Allah. Kaga sai kaddara ta bi kaddara. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta biyu ke tambayar tambaya ta ita ce, malam liman ne bai karanta Fatiha daidai ba kuma an idar da sallah sai ya gano bai karanta Fatiha daidai ba, to malam ya sallar take, za a sake koko shi kenan? To ba mu sani ba, yana nufin dukkan raka'o'in ko raka'a ɗaya. Idan mun kaddara a raka'a ɗaya ne bai yi Fatiha daidai ba, ƙila rabin Fatiha yi, sai da ya sallame sai ya tuno ashe raka'a kaza ban yi Fatiha ba, to sai ya juya ya kalli alƙibla, shikenan mamudu su tashi, sai ya ci ko raka'a mai Fatiha lafiyayya, in ya sallame sai ya ba'adi. Ko ga wannan raka'a ɗaya ne. To amma idan ya zama kawai ne gabaki ɗaya, to kaga sabon zance ne kuma, tunda in ba Fatiha ai babu sallah gabaki ɗaya. Saboda haka musamman yake nufi raka'a ɗaya ko duka raka'o'in. Tambaya ta ƙarshe ce, tambaya ta ita ce game da ayar mai faɗi ko ayar, ina ji yana nufin ayar da ta faɗi masu sauraro kashi huɗu ne. To malam, mutum ne yana da ƙoƙarin sauraron tafsir amma baya gane baki, kuma yana nacin zuwa wajen tafsir ko sauraro a cikin rediyo. To malam, yaya mutum zai yi domin ya gyara fahimtarsa? To inda ka fahimci karatun, ba a yi magana akan rashin iya tada baki ba, domin wancan wanda muka ambata, min man yasmi'u ilayka hatta idza kharaju min indik, ai kaga ba sa karatu da rubutu. Ana maganan mutum da zai je tun daga farko har ƙarshe a yi a gama, da zai fito a ce da shi me aka faɗa, sai ce to wallahi ni dai da dai kamar dai an ce kaza. To kaga wannan shine bai fahimta ba. Ka iya zamowa baka iya karatu da rubutu ba amma kana haddace abubuwa. Zai iya zama baka iya rubuta komai ba, zaka je a koya ma tsarki a aikace, a koya ma sallah a aikace. Kaga tsarkinka mai kyau ne idan ka koya, sallah ka mai kyau ce. Kuma idan ka je ka jiwo addini ka kiyaye kai shi kamar yadda ka je ka yi daidai. Saboda ka ba ana magana akan rashin tada baki ba shi ake nufi ba. Allah ya sa mu dace mana kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا